Alaikum. Guys, kada kai wasa da staking na Tensive a airdrop. Idan kana so, zaka iya ka siya domin ka ƙara samun kuɗi ko da yaushe. Tensive airdrop sabon update ne ya fito wanda in kai staking zai ɗauka maka 30 days, sannan kuma zaka rinka samun 3% na abin da kai staking a duk 24 hours. A yanzu kawai yanda zaka yi staking, sannan kuma akwai airdrop da suke badawa kyauta wanda mun yi dropping video din a cikin Telegram channel namu. Idan kana so ka shiga cikin Telegram channel namu, ka duba link a wurin bio din mu, za ka ga link na Telegram namu, sannan kuma za ka ga link na wato YouTube channel namu. A ciki za ka ga full video akan yadda za ka yi wannan da komai da komai, sannan kuma da yadda za ka yi staking ko kuma yadda za ka yi buying na token ka ƙara shi domin ka yi staking, ka rinka samun 3% a kowane rana ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani a wannan wurin, kawai ni nan wurin na samu airdrop na 1000 Tensive wanda kuma daidai yake da kimanin $300. So yanzu kawai zan yi staking din shi, zan danna nan wurin max. So ina danna nan wurin max, za ku ga gaba ɗaya kawai sai in danna stake. Ina danna stake, kawai za ku ga cewa staking ɗina ya ce man "Your balance is not enough." So ya danganta da yanayin yadda na sanya. So dole sai na cire wannan 00 ɗin da na sanya alal misali, sai in danna stake. In ka cire wannan 00 ɗin ka danna stake, za ku ga cewa stake succeeded. So stake ina yayi lafiya lau. Kai ma za ka yi wannan domin yanzu za ka ga cewa gashi nan wurin a minimum stake 1000. So kuma za su baka wannan 1000 ɗin kyauta. Sannan kuma da ka koma a wurin abun nan update ɗinka, za ka ga cewa akwai total stake ɗinka da kai, sannan za ka rinka samun kuma benefit kamar yadda kuke gani, gashi nan yana running yanzu. So insha Allahu, idan kana so ka kalli full video akan yadda ake staking da kuma yadda za ka samu kuɗi sosai da wannan Tensive Staker ɗin, so ka kalli bidiyon mu da muka yi full a YouTube channel namu, Kaita Online Tech. So kai tsaye za ka iya ka samu full video ɗin nan, sannan kuma za ka ga yadda ake yin komai da komai. Mun gode.